Wani abu da ya ɗauki hankalin ƙasa. To gaskiya ina jin tsoron kada ku malamai ku ji kunya. Gaskiya, don in dai tsakani da Allah ba a ga canji ba. To wallahi tallahi, ga na rantsuwa da Allah, malamai za ku ji kunya.
Na'am. Almajirai.
To ai duka ai saƙon zai je ga kowa da kowa ne. Abin lura shine fastoci, musamman ina ganin Anglican ne, sun samu dama na kai ziyara a fadar shugaban ƙasa. Kuma sai suka jajirce suka faɗi gaskiya abin da ke faruwa. Wala Allah daga bayanan da suke yi da shugaban ƙasa ya nuna kamar akwai ƙilan wasu gap. Shugaban ƙasa akwai abin da bai san shi haƙiƙanin sani ba. To su kuma tunda sun samu dama, sai suka faɗi ga halin da ake ciki. Suka yi maganar tsaro da maganar zaɓe da maganar yunwa. Daga maganar kuma sauran jam'iyyu da ake ta kai komo a ita hukumar zaɓe a samu sahihin zaɓe ga ƙasa. Kusan kamar ni abubuwan da na kiyaye ke na mafiya muhimmanci. To na ga a shafin Datti a Salafi, shi na ga yayi sharhi akan, kuma na ga shi kansa cikin wanda ya jagoranci magana ɗin. Na ga hirarsa an sa ta, shi ma na gani. Wannan ne nake cewa ku kan ku malamai, ku kuka fi yawan zuwa ku ga shugaban ƙasa.
Su suka fi yawan zuwa.
Ai ba da yanzu yana da dattin malaman ƙasa ne. To ko da a ce baka ciki, amma level ɗinka ya kai kana ciki dai, kaddara ce ta Allah ba a gayyace ka zama daga cikin su ba. To shi ne wa mafi yawa sun malamai sun fi kowa samun dama na kai ziyara ga shugaban ƙasa. Me yasa ba sa jajircewa kamar yadda wa'annan suka yi? Domin in suka ƙara samun dama, ba su jajirce kamar haka ba, to wallahi in suka dawo za su ji maganganu daga bakin mutane. To shine.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahbihi jami'an haqqa qadrin miqdaril azim. Masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Bakar, gaskiya ne, ni ma na ga waɗannan abubuwa, musamman wanda shi Cardinal Onaiyekan, wanda yake kasan shi babban malami ne na addinin Christianity na ɗariƙar Katolika. Wato, kasan su Katolika a Najeriya misali, tunda Najeriya muke magana, kuma suna da shi a kowace ƙasa. Wato suna da wani zaure na malamansu. Wato wancan malamin Christianity ne, amma in ba ɗan Katolika ba ne, to baya cikin wannan zaure. Wato ƙungiya za a ce don mutane su fi fahimta, na malaman ɗariƙar Katolika. To su ne suka kai wa shugaban ƙasa ziyara. To kuma shi Cardinal Onaiyekan sai ya fira da tashar TV ta Arise. To a nan ne wayannan maganganu suka fito.
Fito, na'am.
To nan shi koyaushe musulmi ana so ya tafi da rayuwarsa kamar yadda Annabi ya faɗa ne akan kowane al'amari. To mu Annabi ya ce mana zannu bil mu'minina khaira. Au kama qala alayhi salatu wassalam, wato ku yi wa mu'minai koyaushe zaton alheri. To saboda haka a nan sai mu yi wa malaman musulunci suma da suke zuwa cewa suna gaya mishi. Amma su sun kiyaye wani abu ne wanda yake ɓangaren gwamnatin tarayya, bayan shi Cardinal Onaiyekan ya yi wannan fira da tasha Arise, sun fito sun ƙalubalance shi cewa ya ci amanar yarjejeniyar sirri da aka ƙulla, cewa wannan tattaunawa da za su yi da shugaban ƙasa, duk abin da aka tattauna sirri ne tsakaninsu ne da shugaban ƙasa, tunda nasiha suka zo. Ka fahimta ai? To bai kamata a matsayin shi na malamin addini, in ji su, ya fito kuma ya faɗi irin abubuwan da ya gudana a wannan wuri ba. To nan shine nake gani su malaman musulunci da suke zuwa, ba mamaki Ba mamaki suna ma faɗin fiye da abin da su Cardinal Onaiyekan suka faɗa wa shugaban ƙasa. Amma su sun kiyaye amana ce ta sirri. Cewa duk abin da muka yi ni da ku ya zamana ya tsaya ni da ku ɗin. Kai ya zamana cewa wanda baya wurin kuma ya ji abin da aka tattauna, kun zo ku yi min nasiha. Kuma da yake a baya na riƙe mukami na gwamnati, na yi babban mai ba gwamna shawara a jihar Kaduna har gwamnoni guda biyu. Na san wannan ka'ida cewa duk sanda za a tattauna, ba sai malaman addini ba, duk sanda za a tattauna da shugaba da wasu da suka zo wurin shi, to tattaunawa ce da ake yi a kan ka'ida ta sirri. Cewa wannan tattaunawa da za mu yi da ku sirri ne. In ka lura, ai duk wanda zai je ga ko gwamna ko shugaban ƙasa, kila ma ko minista, kila ma wata jihar har kwamishina, ai ana karɓa wayar shi.
Ana karɓi a yanzu.
Jami'an tsaro sai su karɓa waya, sai a aji.
Sai a aji.
Saboda gudun ka tattaunawa wanda suke kila yana Yana recording.
recording.
Wato tattaunawa ce da su shugabanni ake yi da su a bisa alkawarin cewa wani abu da tun da ni ya shafa, ne ka zo ku gayawa, in gyara ne kuna so a gyara kaza, ni ne zan gyara.
Gaskiya ne.
In kuma wani abu ne kuke so a yi, ni ne zan yi. To zamana tattaunawa tsakanina da ku sirri ne. Kuma kaga Qur'ani ai ya ce ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
Hasana, na'am.
Aya, ya Rasulullahi, kai kira zuwa ga hanyar Ubangiji da hikima da wa'azi mai kyau. To kaga wannan a tattauna a bisa sirri, tunda wanda aka yi wa nasihar yaji.
Yaji.
Ba wai ku fito ku nuna wa duniya don a ce ku jarumai ba ne ake buƙata. Ina fata an gane.
Ana ganewa.
Yanzu kaga nan gaba abin da wannan zai haifar, nan gaba shugaban ƙasar ba zai yarda kile ƙara zama da su ba. Saboda haka duk abin da ma nan gaba ya ɓaci, in suna so su gaya mishi, ba zai ƙara yadda ba, domin kila ƙarshen ta ce ai ku ɗin nan ma na tattauna da ku, kun min nasiha, za ku je kuma ku faɗi me muka yi. Kaga an yi mene? An ja wata hasara misali. To ina gani wannan ka'idar ce malaman musulunci suke kiyayewa. Sai a yi musu wannan kyakkyawan zaton. Ba mamaki sun sha faɗin ma abin da ya fi wannan. Wato koyaushe nasiha ga shugaba, kar mutum ya yi ta domin ya nuna mabiya shi gwarzo ne, shi mara tsoro ne, shi jarumi ne. A'a, ka yi ƙoƙari ka yi abin da Ubangiji ya ce.
Ya ce, na'am.
Kaga su gwamnati yanzu suna ƙalubalantar shi Cardinal Onaiyekan da wato da keta alkawarin da aka yi cewa wannan abu da za ku tattauna da shugaban ƙasa tsakanin ku da shi. Suka ce bai kamata malamin addini a same shi da saba alkawari.
Alkawali.
Kaga sai ya zamana su gwamnatin kuma su suke wa mai wa'azin wa'azi.
Wa'azi. Kuma na san masu kallo da sauraro za ku kalli wace irin tambaya ce malam ya isa. Sannan kuma ku duba yadda malam a Sheikh Haliru Abdullahi Maraya ya ba da amsa. Saboda mafi yawan 'yan ƙasa a tun da jiya har zuwa yau sun tafi akan jinjinawa. To amma kuma yaya abin ya kamata?
Yawa.
To shi ne abin da shi Sheikh Haliru Maraya yake fitowa, kuma fa'idar a ba ita kanta tambayar aji ta a mahallinta. Shi Sheikh malamin addini, ɗan boko, sannan masanin harkokin mulki da zamantakewa. Kun ga yadda ya fito da amsar. An malamanmu sukan ci kuma suna ƙoƙari su faɗi abin da ya kamata, amma akwai yiwuwar cewa sun duba mutuntawa da girmamawa ga shugaba. Shi yasa ba su dawo suka ce ga yanda aka, ga yanda aka yi ba.
Ai yanzu ko misali ko gidan wani ne abubuwa ba sa tafiya daidai, misali maƙoci, sai ka shiga gidan shi ka tattauna cewa na ji jiya hayaniya kai da iyalanka, ko ai bai kamata kuma ka zo masallaci bayan sallah asuba ka ci ai jiya gidan wani na je.
Gaskiya
Kaga bai abin nan ba. Amma kila mutane a masallaci, kai wani akwai faɗin gaskiya, amma me ka saba ka'idar Ubangiji.
Gaskiya.
To abin da ya kamata mutane su kalli wannan abin kenan.
Eh, Kusa akwai ɗaya daga cikin iyayen gidana. Wallahi babban mutum a ƙasa ne, sai ce, "Malam, duk abin da zan iya gaya mutum ni da shi," ce, "to gaskiya ni ba zan fito midiya kuma in gaya mai." Eh, duk abin da zan iya gaya mai, ka samu dama ka kai daga kai sai mutum. Amma da duk abin da kake gani ya dace ka gaya mai, ka gaya mai, to menene kuma sha'awan ka fito ka faɗa ma midiya cewa kuma kai kaza?
Domin Kaga nan shugaban ƙasa da mutanensa sai su ga wato dama ashe ba nasiha aka je a yi musu ba. An je ne dama a ci musu mutunci a nasu tunanin. Tunda in nasiha ce, kun isar da saƙo. Kila akwai abin da ne ja kuka ja a wurin tattaunawar, to bai dace kuma mutane su ji ba. Tunda dama an gina taron ne akan cewa za mu yi shi akan taro mu imu. Eh, ku gaya mun damuwarku, abin da na yadda da shi in yadda da shi, abin da ban yadda da shi ba mu ja ni da ku. To jayayya ce da aka yi ai, in ka duba shi Cardinal Onaiyekan ya zo ya faɗa cewa mun cewa shugaban ƙasa kaza, amma ya ce a ba kaza ba ne, ko ba gaskiya ba? Har ta kai kuma ga faɗin wasu maganganu wanda shi shugaban ƙasar zai ga kaman wato ana kai mishi hari.
Na
Eh,
Allah ya saka.
Wato shi yasa shi addinin Islama yake addini sosai. Kamar su ma addinin Christianity, wannan ka'ida ita ma tana cikin addinin Christianity. Ka'ida kiyaye sirri, ƙa'ida kiyaye alƙawari. Eh, kaga ɓaro-ɓaro mu Qur'ani cewa ai ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Kai kira zuwa ga hanya ta Ubangijinka amma da hikima. Kuma wal mau'izatul hasana, da wa'azi mai kyau.
Kyau.
Eh.
To alhamdulillah, ya karɓa, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.